5 watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Saƙonmu yau jan hankali da kwaɗaitarwa akan ilimin Ƙur'ani, au a ce neman ilimin Ƙur'ani. Idan aka nemi ilimin kuma a tsaya a ci gaba da karanta shi tutur. Bayan ana karanta shi kuma an riƙe kenan, a yi aiki da abin da ke cikinsa. Wannan suna abu uku: neman ilimin, karanta shi yadda ya cancanta, kuma yin aiki da shi. Allah ta'ala ka taimake mu a kai. Godiya ya tabbata ga Allah mai kyauta mai kyautatawa. An ama alaina bi ni'amin la tuhsa. Allah ya mana ni'imomi, ni'imomin da ba su ƙididdiguwa. Wa ajalluha ni'matul Qur'an, babban da yafi dukkan ni'imomi yawa, ni'iman Alƙur'ani. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai, Allah yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Shaidawa tunji man nataqa biha, shaida wadda wanda ya furta ta za ta tseratar da shi, wa Arafa ma'anaha, amma ya san ma'anan, yayi aiki bi muqtadaha, ta tseratar da shi minan niran, wa yastahiqqu biha dukhul aljinan, inda zai cancanci shiga aljanna da wannan shaidawa. Allah ka kai mu aljanna. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma jakadan Allah ne, wanda Allah ya taimaki Annabi Muhammadu da mu'ujizan Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira a gare shi da alayensa da sahabbansa wa man tabi'ahum ala tariqil iman, da duk wanda ya biyo hanya bayan su da hanyar imani, wa sallama tasliman kathira. Amma ba ayyuhan nas, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu gode wa Allah wannan ni'ima da imana daga Allah, mu gode da baki, mu sarrafa ni'iman nan wurin Allah. Alama manna bihi alaikum min ni'matil iman wa khassakum bihi min inzalil Qur'an. Gashi ya keɓe ku da wannan ni'ima na saukar da Qur'ani. Qur'ani, Qur'ani, fa huwa al-Qur'an al-azim, shine al-Qur'ani mai girma, wa dhikrul Hakim, ilimi tunatarwa na fasaha duniya da lahira, wasiratul mustaqim, Qur'ani ne tafarki miƙaƙe. Alqur'ani kalamullah alladhi la yushbihuhu kalam, ba wani magana da ya kamanceceniya da shi. Qur'ani la ya'tihi al-batil, ba ta inda ƙarya za ta shigo cikinsa, gaba gare shi ko bayansa. Sauka ne ƙur'ani min hakimin hamidin Allah. Takaffala Allah bi hifzihi, Allah ya ɗauki ɗawainiyan tsare shi. Wala ya tatarraqu ilaihi naqasun wala ziyada, ba inda ragewa za ta same shi, kuma babu ta inda za a ƙara masa. Ƙur'ani maktubun fil lawhil mahfuz, rubuce yake a lawhul mahfuz, wa fil masahifi, kuma ina nan cikin takaddu Kofi kofi ga su nan. Mahfuzun fi sudur. Haddace ike. Cikin nan muna da mahaddata da dama ga sunan da Qur'ani a cikin kwakwalwansu a tare. Mataluwun bil alsuni, ana ta karanta shi da harasa. Yanzu na aka daina karantawa. Da yan ka shigo kana ta ji kowa ina ko kowa nawa zai samu. Muyassarun litta'allumi wat tadabburi. Gashi sauƙaƙe wurin karanta shi. Filla filla. Wani wurin za ka fasara ce bar min shi ka kaɓata min fasarar. Wajen neman ka fassara ka ɓata min daɗin. Ka bar ni kawai na gane. Wala kada yassarna alqur'ana lidhikri. Fahal min muddakir. Akwai mai tunanuwa ya ɗauka ya karanta ita tadabburi. Ma'ana ku tadabburi tambaya ne na kwaɗaitarwa. Ko more wannan ƙur'anin da Allah ya saukar maka. Yastati'u hifzahu wastihdarahu as-sigaru wal a'ajim. Wato ƙananan yara, Hausan wasu ƴan uwanmu bai bayi, mu ne bai bayi wanda ba Larabawa ba, kowa na iya haddasa i kawo shi inda yake so. Don akwai wanzu wani in ya zauna ya fara karatu sai dai mu gudu. Gashi ba a gajiya. In ya fara zubawa ya fara zuba sai da ce kai la'asar ta yi. Kuma gashi ba balarabe ba, bahaushe ko wani yare mai kama da na bahaushe. An riƙe shi tsab bahaushen ne za ka ji na cewa sai ya ce maka wasale guda kaza ne, wannan ƙur'anin guda biyar ne, wannan guda kaza ne, akwai ɗaya a sura kaza, akwai ɗaya a sura kaza, akwai ɗaya a sura kaza. Ka ga yawan ƙur'anin na malam dalla dalla. In banda ba dan me yake da horewa ta Allah ne ba, kai ba littafin da ake iya yi masa irin wannan haddan. Karatunsa an gaji an gama karatunsa ya ce maka ɗigo kaza ne, fataha kaza ne, menene kaza ne, wauga irinsu kaza ne, mai kama da kaza, mai kama da kaza kaza ne. Duka wani hanya ne na ka sauƙaƙa ma a hadda. In ka tawo wannan dama wannan sura akwai wannan wuri, akwai wannan irin wannan abun a wacce sura. Kaga suna kallon shi a sarari. Ko mai kallo a takarda bai kai su ba. Wanda suka haddace shi nan ba mai kallo a takarda bai kai su ba. Wannan yassarewa ne na Allah. Saboda haka nan shine ke ce yastati'u hifzahu wastizharahu mata sha'a as-sigaru wal a'ajim. Karamin yaro sai tun yi tuso ma Qur'ani nan kana tsallake wannan ba sai ba tsaki ce kai ki to ka tsallake kaza. La takillu al-alsunu min tilawatihi, harasa ba su gajiya da karanta shi. Ni dai na son a masallacin nan tun 10 nake ganin wasu suna ta tayi, suna ta tayi. Gama sallar nan ke da wahala Qur'an nan za su sake dadumowa. Su ba sauri suke ba, ba wani wuri za su je ba, ƙarshe sai an yi sallar la'asar. Wani ma ana gama sallar la'asar da ce kai na ganin yau dai ko na fita ba wani abin arziki zan samu ba ma dai na ma fasa ma kawai sai mirgino Qur'anin nan sai magariba. An ka ga ya bar masallaci na sai wajen 10. Kuma in ba don Ƙur'anin nan ba, ba abin da zai iya riƙe shi. Labarinsa cikinsa labari ne haka baka san harufan ba, sautin kawai. In ka zauna kana sautin baka gajiya. Wala tamallul asma'u min halawatihi, ji bai ƙoshi da daɗinsa, walazzatihi. In don wani abin aka maimaita ana uku zaka ce kai ya ishe ni. Wala tashba'u al ulama min tadabburihi. Malamai na addini ba su gajiya, ba su ƙoshi daga tadabburin Qur'anin nan. Kullum zaka je ga kaza, kuma an ka duba a ciki aka ɗauko shi. Wattafaqquhi fi ma'anihi. Zaka ga kuna cikin tafsiri sai ka ce kai wannan tafsiri ina ma dai daga farko aka koma. Kai koma dai mu koma baya ne. Yanzu ku duba fama da muke da Adwa'ul Bayan. Wani kamar ce kun ga in aka sauka Adwa'ul Bayan nan ba za a dawo baya ba, dan Allah a dawo daga farko.
Kuma ƙarshenta da shi aka fara. Yadda ya ɗauke shi a farko bai san haka lamarin zai zamo ba. Ya yi asarar abubuwa da yawa kawai dai a dai ƙarasa kawai dai, amma ai dole a dawo. A dawo kawai mu koma. Haka za a mutu ba za a gaji ba. Wala yastati'ul insu wal jinnu an ya'atu bi mithli aqsari suratin minhu. Wane mutum? Mutum da aljan da za su taru su zo da mafi gajartar sura daga Alƙur'ani baya yiwuwa kwata-kwata. Li'annahu, don dai wannan Ƙur'anin al-mu'jizatul khalida. Mu'jiza ce gagara kwaikwayo ne da har abada, har duniyan nan a naɗe ta ba za a iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba. Haka Allah ce in ku ana iyawa a zo da shi. Zamanin annabi zo ƙarshe ba a zo da ce tun da ba ku iya batun annabin nan ba za ku iya ba bayan ya tafi, kuma haka take. Wal hujjatul baqiya dalili ne na annabtakan annabi Muhammadu. Tutur. Ko yaushe aka matsa maka kai me hujja annabi Muhammadu annabin Allah ne? Ce ga Qur'ani. Ga Qur'ani. Me kake nufi? Ce ka zo da irin san zaka iya. Ce wane mutum? Ka zo da kwatankwacin mafi ƙarancin sura a cikinsa, aya 3, ka zo da irinsa in kana iyawa. In ka kasa, wannan hujja ne annabi Muhammadu annabin Allah ne. Duniyar mutane da duniyar aljanu sun kasa haɗuwa su zo da sura ɗaya kwatankwacinsa. Ga kuwa yi wannan ta tabbata annabi ne, wannan ya ishe mu. Ko mala'ika ya tambaye ka lahira, me za ka ce akan annabi akan Muhammadu Rasulullahi? Shi annabin Allah nake cewa. Allah ne ya aiko mana shi ya zo ya koya mana addinin musulunci, ya ɗora makan addinin musulunci. Malamin ko meye dalilinsa da ya gani yi gamsu na hankali cewar annabi Muhammadu annabi ne? Shi na lura da Ƙur'anin kansa. Ƙur'ani ya nuna min lallai na gamsu har cikin birnin raina da gaske Allah kawo shi turo shi. Magana ne na Allah, don da ba na Allah ba ne ba a cikin mutane larabawan nan da an zo da wanda zai zo da kwatankwacinsa. Don haka mala'iku wannan ya tabbatar mana annabi Muhammadu annabi ne. Dole su koma su ce gaskiya ne, sai dai su nemi wata tambaya. Wannan dai tambayan ta amsu. Duk halin da suka shigo ci da burkucewa da suka yi da damewa da suka zo suka damewa ce ba in dai kan wannan ne sai dai wata tambaya, amma wannan dai kam haka take. Kitabun Qur'ani, subhanallah, littafi ne anzalnahu da muka saukar da shi gare ka ya mubarak, mai albarka. Dunnan shi ya tara mu. Mai albarka ne, duk inda waɗanda suka riko da shi to za ka ga sun samu tsiran duniya da lahira, har sun riƙe abin da ke cikinsa, abin da yake koyarwa, abin da yake nuna mana. Yanzu ƙarshen ta mu sautin kawai ya tara mu, ba mu san meye a ciki ba, amma sautin kawai in ana karatun Ƙur'ani za ka ji duniyar duniya ma ta nutsu. Duniyar duniya. Yau sau na za ka samu lokaci an ya zara na ce da Allah koya min wannan karatu. Koya min wannan, sai masu yawon duniya za su baka labarin haka. Barkatai za ka ji. Liyadabbaru ayatihi, don a tsaya a yi nazarin ayoyin. Kuma nan ba don a rubuta a sha ba. Ba rubutawa za a yi a sha ba. Ba karantawa za a yi ba in an kori wani a aiki a mayar da shi. Ba karanta shi za a yi ba don a ci zaɓe, bal karatunsa za a yi don a yi aiki. Yadda za mu saita rayuwarmu da shi, shi ne siratullahi mustaqim, shi ne tafarkin Allah mai ƙaƙƙen, shi ne kaɗai zai shiryatar da mu a wannan duniya mu fita daga tsanance-tsanancen da muka faɗa cikinsu.
Wal yatadhakkara ulul albab. Don masu hankali su wa'asto, su kimtso, su san ina ne gari ya waye masu. Faɗi.
Wannan Qur'anin da yake da wannan daraja.
I. Ban ji ba?
Wannan Qur'anin da yake da wannan daraja da karanci.
Darajoji.
Shekarun baya, in dai yaro ne ana gani, in dai ka ga alaramma wanda ya karatu da irin natsuwan shi da kashi daban za a gani, to amma yanzu haka.
Ya kimtso, ya kimtso, mai yake da suna za ba zai tozarta ba. To amma yanzu ai ba a karatun. Karatun da harshe ne ake, bai je makogoro ba. Bai je makogoro ba. Yau saboda yanzu ba ganin inda misalin karatun ya je makogoro ko a zauna idan yaro ya zafi 30 sai ku ce bari ku kai shi boko? Suwa suka kashe shi? Ku ne. Da an je misalin ɗanka na karatu za ka je ce, yaya akwai sana'a a makarantar? Ce a'a babu sana'a sai dai nan gaba. Ce to ba zan sa ɗana a ciki ba. Na ma sai ta muku maganan ku ne. Ko ran nan mun yi magana da wasu manyan mutane, abinda suke cewa kun ga duniyan nan bokon nan ba zai fitar da mu ba mu kama sana'a. Ciki har da kwamishina. Ran nan wani shi ma ke bani labari, wani daga cikin manya-manyan lakcarorin polytechnic sun zo sun same shi suna ta suka ce wallahi malam am duk abin da ake yi abun nan ɗin nan makarantun rudami ne, ya kamata mu dawo mu kama sana'a ne kawai. Don Allah a roƙa mana wane makarantun nan daga nan karatun a koya musu sana'a zai fi mana alheri. Amma shi zai iya faɗi magana amma ni ba zan iya faɗi ba. Cewar a yanzu Fanteka ta fi mana inda nake shugabancin albarka. Tunda Fanteka tana yaye mai kutukunya, tana yaye mai walda, tana yaye mai haɗa wuta mai haɗe-haɗe, tana yaye mai ƙera kaza, tana yaye mai makulli, tana yaye ce muku ba ma yayewa. Amma ba da ni ba baki da baki na ji daga gare shi ba. To amma wa'ancan ne na zauna da su a kan cewar za mu fito da wani abu yanzu yaya za a yi, yaya za a yi makarantun nan na farko idan mutum ya gama haya Islamic a zo a koya masa kaza, shi consultant zai ce kai malam in ana maganan sana'a ba ruwanmu da ɗan firamare da ɗan sakandare da ɗan jami'a duka ta bakin babarbare san bakal ba da kwali za ka zo ba. Ka zo ka zauna ne kawai a koya ma. Dan na ce to ni abin da ke so gare shi yi min irin nasu, a ba mu daidai ɗan syllabus ɗin da za mu bayar a ibtida'i wanda za mu yi a sakandare haya Islamic ya zama kaza ta inda yake kai ba da duk ne. Za mu yi abun amma babu ruwanmu da ɗan aji kaza da ɗan aji kaza. Wata 6 za mu zo za a fitar da abun da za a fitar. Sai ce to dai ku je ku dunkulo min a rubuce. Na ga abun in kalli mutanen san inda zan kullo masu. Amma ina gudun ba za su yadda da nawa ba, da wani dai ya faɗi na ga kila za su yadda. To amma dai ba komai ba zan yi ba tun da ma'aziratun inda rabbi. To saboda haka nan Qur'ani ya yi duka komai. To mutane sun zauna sana'a sana'a, yaran suka tafi sana'a sata suke koma can. An taɓa sana'a ba imani. Duk abun da za a yi to a saita imani. Qur'ani ya zauna da abun da ke cikin Qur'ani, irin Qur'ani da nake so, kada mu manta ma abin da ke so din kila ya zama bai shiga ba, mu koma can riban abun yanzu ya zo mana kawai. Amma topic din a san Alƙur'ani, a karanta Alƙur'ani, a cigaba da karanta shi. Na uku kuma sai ku tuna min, ai aiki da shi. To idan aka yi haka ba abun da ba za mu ɗora a kai ba. Illa ma in za a ƙara damun bashi a cikin imani. Idan an riga an yi imani haka ne, to ko ina tabbatar mana ‘yan kwanuka ma'anawiyai za a fitar da wani abu. Amma in ba mun yi imani ba mun ba da haɗin kai gaba ɗaya sai dai mu yi ta katulan makatulan. A gina a yi nisa wani rushe.
Kuma dole sai an cire lalaci. Sai dai wannan za mu zo topic ɗinsa daga baya. Da lalaci da kasawa ajazu. In dai za a cire ajazu, a cire kasalu, haba malam. Ai hanya ta buɗe. Komai muna da shi, sai imani ne babu. Allah ya mana komai, musamman wannan duniyan ɓangaren da muke zaune ɗin nan Najeriya nan ba abin da ba mu da shi. To sai dai imani. Imanin da muke da shi malam jakana yake ne. Amma da za a da kufa akwai imani, a cire ajazu, a cire kasalu. Mu ɗin nan da muke magana nan mu ne awwal ma yubda bihi. Mu cire lalace, mu cire kasalu, za a ba da mamaki. Sai dai Allah ya taimake mu. Wannan shi ne a fahimci dai wannan ɗin tukuna, a fahimci girman Ƙur'anin tukuna, matsayin Ƙur'anin tukuna. Muna da shi, muna karanta shi, amma ba irin karatun da ake nema ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ce man qara'a harfan min kitabillah, wanda ya karanta harafi ɗaya a littafin Allah, falahu hasana, yana da alheri. Ɗaya tanganda 10, ko kuma ɗayan nan za a ninka shi 10. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Ɗaya kai amma Allah zai ninka shi ya koma 10. La aqulu alif lam alif lam mim harf. Ba fa ina ce muku alif lam mim harfi ɗaya kenan ba. In ji annabi ce bar wannan maganan duka. Yaya take manzon Allah? Yace alifun harfun, lada 10 ne. Lamun harfun, lada 10 ne. Mimun harfun, shi ma lada 10. Alif lam mim lada 10, lada 30. Ta yanzu kai mutumin da ke zaune a nan tun ƙarfe 10 ke karatu. Kai da ka shigo yanzu, ba ka ganin gobe kiyama za ka yi mamaki. Tun ƙarfe 10 wancan yake zaune yake ta tilawa, yake ta tilawa, ba ana maganan juma'a ne ba, yake ta tilawa, kai kuma yanzu ka shigo, yanzu muna kusan ƙarfe 1 da. A tattaro masa wa'annan kwantenonin nan nasa masu goma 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 wanda Allah ya san sa, shi ma sai dai yanzu ya duba na tashi auri kaza, na tsaya auri kaza, to shi ma ai ya calculator ma bata sanar ne ba, balle ta daka buga kaza sau kaza. To duka za a bashi, duk wannan za a bashi, in ban da ba don lahira lahira ce ba, sai ya ce ladan yayi yawa, ni yanzu daga yau na daina ibada. Tunda na riga na yi saukan Qur'ani goma goma sau kaza, harafi nawa ne a cikin Qur'ani, na da kai akwai aiki a can. Kayan Allah na da tsada. Kayan Allah na da tsada. Idan ka dubo kuɗin da biya kai aka yi maka ido, nawa za ka biya? Tabballe ce kana da shekara 40, a cire kuɗin ido, a cire kuɗin kunne da jin, a cire kuɗin ƙwaƙwalwa, a cire kuɗin ji shaƙa, a cire sirrin wayan da ake sawa ta aji ɗanɗano, in aka ta mutu baka jin ɗanɗano, a cire wayan ƙanshi, a cire wayan sarrafa jikinka ko ina su juya, a cire jijiyoyin nan, a cire ce ai daga nan ƙarshen ta zaka tashi babu. Sai dai mutum ya shiga aljanna da falala Allah. Falalarsa ce kawai za ta ba mutum Allah aljanna, sannan ɗa'arsa. Tunda ya yi disfilin, ya yi ɗa'a, ya yi biyayya, sai ce to wannan saboda biyayyarsa ya cancanci a yi masa kyauta. Ya cancanci a yi masa kyauta. To wannan shine ladan fala. Sai ka duba sauka nawa kai. Akwai karatun neman lada, akwai karatun tadabburi, kada manta wannan. Karatun tadabburi kaɗan za ka yi shi. Karatun neman lada kuwa za ka auna izifi nawa za ka auno. Kai sauka kake hari. Wa qad ja'ala Allahu mizatan wa fadilatan li hamalatil Qur'an. Allah ya sa ya ba da wani bambanci da wata sifa ta daraja ga mahaddata Alqur'ani.
Ina mahaddata, ina yara yara, iyayenku na son ku, ku duba yadda suke kashe kuɗi akan ku hadda Alƙur'ani. Suna so ne fa ku yi irin wannan haddan da za ku samu aljanna, su ma a ba su ladan ganin ido. A karrama su saboda su. Da an ce kuɗin makaranta ce nawa ne, kaza ne, akwai karatun eto gashi. Ni dai a zuriyata ina so in ga mahaddaci. To fa akwai wani nauyi. Dole ku haddace Ƙur'anin nan, ku siffatu da irin mahaddata Alƙur'ani. Dole ku samu haka don a samu abin da ake neman. Ala ghairihim minan nas. Annabi na ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Fiyanku kaf shine wanda ya nemi ilimin Alqur'ani kuma ya zauna ya dinga karantar da shi. Ko ba daɗi dole ya faɗi, baya karɓan komai. Lada kawai yake nema. Ya yi karatun, karantar da shi yake, baya karɓan komai. Kada ka mayar da karatun Ƙur'ani sana'a, kayan neman kuɗi. Ƙur'ani ba kayan neman kuɗi ne ba. In ma za ka nemi kuɗi, to nemi kuɗi da wannan alif da za ka koya masa sana'a ne, zanen. Zanen kaza, zanen kaza. Amma tilawa Alƙur'ani, iya rero shi, ba a biyan wannan, ya fi ƙarfin kuɗi. Annabi na cewa masalul mu'mini alladhi yaqra'u alqur'ana, kwatankwacin mu'minin da ke karanta Alqur'ani kaman wani lemo ne mai ƙanshin nan. Rihuha tayyib, ta'amuha fa shi ma daddada. Misalin muminin da bai iya karanta Alqur'ani amma mumini ne tamkar wani dibino ne. Baya da ƙanshi amma ɗanɗanansa na da daɗi, na da amfani. Kwatankwacin munafukin da yake karanta Alƙur'ani kamar turare ne. Ga ƙanshi sunsunawa, ga ɗaci in ya taɓa ka baki. Misalin munafukin da bai iya karanta Alƙur'ani kaman abin nan ne, guna ce. Ba ta da ƙanshi, ba ta da daɗi. Ɗanɗanon mai ɗaci ne. Wannan haka misalan mutane guda huɗu suka zo. Fa fi hadhihi nusus, wa'annan dokoki, hathun, akwai jan hankali, ala ta'allumil Qur'ani awwalan. Shine dama huɗu wannan muku ta'allumul Qur'an, hathu ala ta'allumil Qur'ani awwalan. A wayannan ayoyin hadida hadisi nuna mana tilawatul Qur'an, thumma ko tilawatihi wa tadabburihi thaniyan. Kada mutum ya san Qur'ani bai san ma'anan shi ba, sai zama kaman jaki yana kayan littafi. Littafi bai amfanan jaki a bayansa. Haka haddada baka san me a ciki ba, baka amfana da ita. Thumma al'amalu bihi thalisan, sannan ɗora shi akan aiki. Kadin kasaban nasu ma alqur'ani ila aqsami. Mutane sun kakkasu wurin Qur'ani. Faminhum, akwai daga cikin mutane, man yataluhu haqqa tilawati. Akwai mai karanta shi mafi cancantan karanta wa da tadabburi wa tafahumi ko bi haqqa tilawatihi wa yahtammu bi dirasatihi, yana mayar da hankali wajen karanta shi, ya nemi ilimin sa, ya aiki da shi. Wa ha'ula'i humus suhada, masu karantawa su yi aiki da shi, kuma su ne masu ƙur'ani. A malamai da ɗaliban 'yan ƙur'ani su ne masu karanta shi, suna neman ilimin da ke cikinsa, kuma suna aiki da shi. Duk wanda ka gansu akasin haka ba 'yan ƙur'ani ne ba. Wa minhum man a'rada anhu, akwai mai ɗauke kansa daga ƙur'ani. Hausan yara yayi banza da Alƙur'ani.
Falam ya ta'allamhu, kwata-kwata ba zai tsaya ya koye shi, bai ma tsaya yana karantawa ba. Don saboda tsawaitawa ka a tsawaita kuno biyo ta kissa nan da take cikin Minhajul Muslim na Abubakar Aljazairi. Hikayen da ya kawo ce hai inda Allah yake kuka da ɗan adam ya ce kai ɗan adam ba ka da mutunci. Duk inda mara mutunci ya kai ɗan adam ka kai. In turo maka da littafi daga can Allah ya shirya shi, in tsara labarin da ke ciki, in tsara surorin, in sauƙaƙa ma'anan, in sauƙaƙa da harshen kansa. Ka ƙi karantawa. Yau da a ce abokinka ya turo maka da wasiƙa, ko a hanya kake sai ka dawo gindin bishiya ka zauna. Ka bi, ka sake bi kada ma'anan ta kuɓuce maka. Ka gyara ka saita. Amma ka dubi Ƙur'ani, na maimaita, na yi kaza, na maka kaza, amma sai ka ga mutum ga Ƙur'ani ma a ɗakinsa ba zuwa zai iya samo ba, amma bai karanta ba. Sai ka ga ga wurare daban-daban ga sunan ba ka san me aka ce a ciki ba. Ba ka san wanne saƙo sura kaza ke badawa ba, wanne saƙo sura kaza ke badawa ba, wanne saƙo aya ke badawa ba, ba ruwanka da shi. Amma duniya daga nan har Enugu ka san inda ake samun kuɗi. Amma ga wannan Ƙur'ani tare da kai, ba ka san komai a ciki ba, kai amma dai ka kai mara mutunci. Kana ganin Allah ne zai zo ya kawo maka bayan an saukar da Ƙur'ani, bayan ga masu karantar da shi, wa zai bi ka ya karanta maka? Ƙarshen ta sai dai mai neman kuɗi. Karatun ku wanda ya zo neman kuɗi a wurin ka baya albarka. Walam yaltafit ilaihi, falam yata'allamhu walam yaltafit ilaihi. Wa haula su wa'annan da ba sa zuwa karatun karatu alqur'ani, kada tawa'adahumullahu bi ashaddil wa'idi. Allah ya musu gargaɗi mafi tsananin gargaɗi. Yace wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya banza da alqur'ani. Me zikrur Rahman? Alqur'ani. Duk wanda ya banza da wannan karantarwa ta alqur'ani, nuqayyid lahu shaytana, za mu kewaye shi da shaytan. Su kewaye shi kamar irin yadda ruwan kwai farin nan ke kewaye jajajajen ɗoro-ɗoro. Shi in dai lafiya ne ɗoro-ɗoro nan na tsakiya ta ko'ina shaiɗan ne. Za ka ga mutum bai san karatu, bai san a karanta, bai san ai kaza, bai san ai kaza, saboda ya ƙi koyon Ƙur'ani. Fa huwa lahu qarin, shi ne dab da shi. Ai kaga in ba ku manta ba maganan in kana karatun Amalul Qulub, shaiɗan na da lamma, mala'ika na da lamma, asalin lamma kutsawa. Shaiɗan kan kutso cikin zuciyarka. To in bai da wurin zama zai iya fita, zaka iya kwara shi. To amma wannan wanda bai karatun Qur'ani, idan shaiɗan ya kutso ya shigo bai fita. Kullum sai dai abin da ya tsara, sai shawarar da ya baka, in ya shiga bai fita. Duk abin da kai isti'aza ka gama sai da kuyi tare ya samu wurin guri ya kanai ne a ciki bai fita. Kai shiru ya karasa ka kan aikin banza.
Wani dalilin da ya sa wasu sauraron Ƙur'ani ba yana.
Ina gagara. In to ina me ka dubi makarantar Qur'ani suna ne. Kai yanzu me kake tsammani da wata waƙa ake ko da wata lacca ake ta ba da dariya da ba yanzu sallacin nan ya cika ba. Amma duk abun da ake yi a cikin nan kowa yana jin sa jikinsa. Illa dai in ya ratsa shi ce Allah ya kai mu dai aje daga wannan kara in Allah da ba za a sake wani karatun da za a waye gari ba na ciki ba. Zan koma in canza daga yau. To saboda kanan haka waman ɗaya ayan ta ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda Iblis ya ɗauke kansa nan gaba da kalma da kalma daga Alƙur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, zai samu rayuwa ta matsatsi a wuri uku. Rayuwa ta matsatsi a duniya, Rayuwa ta matsatsi a kabari. Rayuwa ta matsatsi ranar hisabi, ranar sakayya gaba ɗaya. Sai ku dubi rayuwa ta farko. Yanzu ba muna cikin matsatsi ba. Mai kuka babu ina nan, babu hatayewa, babu kuɗi, babu aiki, babu zaman lafiya, babu nutsuwa, babu dukkan babu da kasari. Duk inda kake ɗarɗar kake. Babu nutsuwa a birni, babu nutsuwa a ƙauye. Ka yi kuɗi ba nutsuwa, ka yi mulki ba nutsuwa, ka zama talaka ba nutsuwa. Ka shiga cikin rikici ba nutsuwa, ka koma gefe ka ce ba ruwa na, shi ma ba nutsuwa. Don zai zo inda zai same ka ba ruwanka da komai, su kuma da ruwansu da kai. In abin yayi wani tartsatsi, sai ka kana gefe ya faɗo ma. To dole la manja min alqur'ani illa ilayhi. Tsiran mu lafiya mu koma mu samu sauƙi daga wa'annan bala'o'i, mu koma littafin Allah, littafin Allah ko hukunci hukuncin da ke ciki. Shine wannan hudubar mu karan mu nemi ilimin Qur'anin nan. Mu karanta Qur'anin nan da kyau. Bayan nan kuma mu aiki da Qur'anin nan. Misali abin da ake jin tsoro kisa, duk musulmi ina gudun ya je lahira da kisa. Saboda ya ji labari. Wa idhal mau'udatu su'ilat. Jinjira fa da aka binne ta da ranta, gobe kiyama za a yi mata hisabi. Ke me ki kai baban ki ya binne ki? Ta ce a tambaye shi gashi na me na yi masa da ya binne ni, amsa na wurinsa Allah. Amma ni na neman hakkina. Duk mutumin da ya kashe mutum a duniya, gobe kiyama haka mutumin nan zai zo maka rakwacam rakwacam rakwacam. Hanji na ce hakkina, kai na hakkina, ƙwaƙwalwa hakkina, hannuna hakkina, hannuna hakkina, Allah gashi nan wanda yi mana kaza. Muna neman hakkinmu, kuma Allah ba azzalumi ba ne ba. Ya ce haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama. Kai da ka taɓa kisan kai, gobe kiyama me za ka ce? Kila ma ka kashe shi ka kwashe ‘yan kwabban shi. Me amsarka? Me isa ka kashe min ba wannan nawa? Ce Allah kuɗi nake so. Na ce ya bani bai bani ba. Kana ga wannan za ta amsu? To haka, in dai kai musulmi ne, kai ka san an haramta maka cin tsintuwa. Mu al'umman musulmai a wurin mu tsintuwa haram ne. Kada ka ga an kama wani mai laifi saboda shari'a ce masa kai musulmi ne, ya ce ne musulmi ne, ce inda adalci za a ce ba musulmi ne kai ba. Amma dai ka san musulunci ya hana cin tsintuwa. In kun tambaye shi, ku tambaye shi cewa amma kai musulmi ne, eh, ka san musulunci ya hana cin tsintuwa. Dole ce eh. In bai ce eh bai ce a'a ba inda musulunci yake hana, zai ce a'a to tsaya, ga risala, ga Bulugul Maram, ba mai ɗaukan tsintuwa sai ɓatacce. Ga kaza ga kaza, kai wanda littafin kake amfani da shi? To kaga kenan ashe ba musulunci ne wannan, ba su san Qur'ani ba, ma sun san shi ba su karanta shi da imani ba. Qur'ani ya hana tsintuwa, ya za a yi sata ko ya ɗauki dukiya haka a ajiye ya ɗauka, ko a'a bari ya kashe mai dukiyan ya ɗebi kuɗin da kyau. A ina ba dai musulunci ba. Dai wani abun can. Don haka nan duk wanda suka bar Qur'ani, wanda ya bar ina da ma'ishatan dankan. Kila ta duniyan nan kaɗai ta ishe misali. A wannan duniyan, a wannan shari'an ta musulunci, an zauna shekara, an tura alƙali shekara 2 cur wata 20 da nawa, 40. A eh, shekara 2, 24, ba sabon shari'a ba. Ta kai mutane sun daina karɓan kyauta, sadaka, banda kyauta. An yi wannan abu a wannan duniya, zamanin Umar ɗan Abdulaziz. Kamar nan masallacin nan yadda za ka ga ainihin akwai masu hilos hilos ƙarshen in wani abu kawai da ka ga tireloli.
To haka za a zo da raƙuma, so ne badalin tirelolin nan mimbari a ambaci kuɗi a nan ya yi kaɗan. Sai dai in na jihadi ne ake nema kaza kaza, sai dai a kwaka ce to da Allah a gaya jama'a in an gama sallah ga wasu ‘yan daloli da Allah ku zo ku karɓa a tirelar can. Yanzu ko mutum ya faɗi wannan magana ya kace mahaukaci ne. Wanne irin dalolin kai baka yadda ka je wurin. Baka san sharrin da aka haɗa ba. Ba za ka je ba. To amma an yi haka a gama sallah wannan nan malam gashi baka je ka karɓa ba, ya ce ni ba na sunna da shi. Ni Allah ya wadata ni. An yi wannan. Qur'ani ne kaɗai zai kawo irin wannan. Amma wanda suka bar Qur'ani mana suna da ma'ishatan danka, mazan su da mata. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma. Allah don me ka tashe ni makaho wa qad kuntu basira. To haka ayoyi suka ɗauka ba su. Wannan ana wa minan nasi wa'inda suke ainihin abun nan ɗin Qur'ani akan man a'arada, wanda suka yi banza da Qur'ani kenan. Wa minan nasi, a mutane akwai man ta'allama al-Qur'an, wanda ya koyi al-Qur'ani. Sannan a haɗe da wancan da baya dai har yanzu na baro shi, amma zan ɗan koma kaɗan a kan maganar da na faro can ɗazu kamar na kawo ta ba aurinta ba. Ku da iyayenku suka ba da dukiya kuka haddace Qur'ani. Mai izi ko duk wanda ya haddace Qur'ani ya manta, so fa zai tashi makahon nan. Akan me ka bar Qur'ani sai kai bayani, haddaka ta watsi. In ko baka ba da bayani gamsashe ba, to ko za ka tashi makaho. Ka zan kuma kawo ko ba zai shiga aljanna ba. A sha wahala, a kashe kuɗi, a haddatar da kai Qur'ani, kai banza da shi ya watse. To ka ba da bayani a can. Kai kuma uba sai ka yi ihtisabi da abin da kai. Allah ya saka ba. Don kai ‘ya'ya sun cuce ka. Mazansu da matansu sun cutar da kai. Ka ɗauki dukiyarka ka bayar dan a haddatar da su Ƙur'ani, hasali a haddata kyauta, amma tun da ba za a yi ba sai an ba da kuɗi, kai ka ba da kuɗi. Su kuwa sun zo sun zubar. ‘Ya'ya sai ku shirya abin da za ku gaya wa Allah. Daga cikin mutane man ta'allama al-Qur'ana, akwai mai koyon Qur'ani, lakinnahu ahmala tilawatahu, shikenan. Ya yi watsi da tilawar. Ba rayuwa ce ta yi masa kunci ba. A'a, ba menene ba, komai akwai. Walakinahu ahmala tilawatahu. Wa hadha hajarun lil Qur'an. Wannan shine kaurace Qur'ani. Kun san manzon Allah ma ya kai karatun tuni. Haidai kai kara ce ya Allah ittakadu hadha alqur'ani mahjura. Mutane sun kaurace wannan Qur'ani, ba sa karanta shi, ba sa tilawarsa, ba sa gyara haddan. Wa hirmanun, da asara lin nafsi wa rai min al ajri al azim fi tilawatihi wa sababun linisiyadihi. Rashin karanta shi kan zamo dalilin manta shi. Wa qad yadkhulu fi qawlihi ta'ala wa man a'rada an dhikri. Magana ta haɗe. Fa innal i'rada an tilawati alqur'ani, banza daga karatun Qur'ani, a daidayi daina yin sa, an tilawatil Qur'an wa ta'ridihi lin nisyan, hadda kaiwa inda haddan za ta ɓaci, khasaratun kabira ya mahaddata, wa sababun litasalluti shaitan, hanya ce ta shaidan ikan haukan mutum, yi nasara akan mutum, alal abdi, wa sababun liqaswatil qalbi, ba da sabab hanya ce ta bushewar zukata. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yatalul qur'ana mujarrada tilawa, shi kuma me ya gabansa? Haddan. Ba ruwan shi ta koma, shi dai haddan, shi dai kawo aya, shi dai kawo aya, amma magana aiki babu, magana sani ma'ananta babu. Haddan. Yatalul qur'ana mujarrada tilawa min ghairi tadabburin.
Wala atibari, ba tsayawa da wa'astuwa da abin da ke cikinsa. Wa hadha la yastafidu min tilawatihi fa'idatan kabira. Wannan bai fa'idanta daga tilawarsa wata fa'ida ta kirki. Nan kada ku ɗauka watan azumi. Irin tilawan da za a yi, za a yi sauka kaza, kar ku ɗauka mutum ya tafi umra. Dama sai ya samu daga wannan umran ya dawo gida aiki ne. Kaga in ka je umra, ka je ka da ƙofa cikin Qur'ani, cikin wai cikin Qur'ani, cikin masallaci kenan ko? To za ka sauka nawa za ka yi a Makka. In ka je Madina kwana kaza ɗin nan da za a yi sauka nawa za ka yi. Ka dama ka samu ba ka sake samu wannan daman. La'allan hajji ne wajen kusan miliyan 4 ko? Abinda mutum ya kashe. To ka je miliyan 4 ɗin nan ko da akalla duk miliyan 1 ka yi mata sauka. Ka yi sauka 4 a Makka, ka yi sauka 4 a Madina. To mai kamanta? Ka samu abin da za ka samu. Adadin wa'annan harufan za su zo su same ka. In tadabburi ne cike ka ɗauko aya ɗaya, sannan ta ishe ka tadabburi. Lokacin da za ka kwanta bacci ko lokacin da za ka yi kaza, ta ishe ka tadabburi. Abu ne aka. Wancan ko baka haddace ba za ka yi ka samu dai ainihin akalla kamar yadda ce in ka biya miliyan 4 ka yi sauka 4, amma dai ba haka ka so ba. Kanta 4 a Madina, 4 a Makka. Sauka 8. Masha Allah, hajji kan an kama abin da aka kama. Sannan a tattara a haɗa maka da hajjinka. Ya samu a jakarka. To ai kana dawo gida zaka ga siffar ka mata canza. Dole mu'amalolinka za su canza. Wannan shine alama hajji ya karɓu. Mu'amalolinka za su canza. Wanda ba za ka samu irin wannan training ɗin ba in ba irin can wuraren ba.
Can baya wajen shi mahardaci ya haddace Qur'ani har ya bari kuma
Eh. Ya watse.
Ya yi daidai da wanda ya haddace wasu ayoyi, wasu surori daga ciki ya kuma bari ya koma tilawa?
A wannan bai daidai ba, tunda tilawa ya koma kuma bai haddata. Eh?
Ya wancan sun tafi.
Eh, sun tafi suna iya zubewa, amma wanda ya hadda Qur'ani izifi 60 in ka ga ya bashi duniya ce ta kwashe shi. Amma in karantarwa yake to daga haddan Qur'ani ya koma yana koya mutane littattafai ba su bari ka kai hadda. Kaga ai kana da hujja ga inda ta watsa tilawa. Amma ya zama shago ne ya mantar da shi. Malam Nasir, shago shi ya mantar da shi da aka buɗe masa. Kaga nan ba uzuri ne ba, ka bar ka je ka hadda Qur'ani ka dawo shago. Ko a misalin wancan ne ya yi hadda Qur'ani suka tura shi kiwo. Da ya zo ya gama hadda Qur'ani shi kenan sai aka yi masa aure aka tura shi kiwo. Mai mantar da shi hadda? Ya ki faɗi a yawan da ake so in ce. Shanu duk ɗaya ne. Ko ya koma daga nan ya kama sagada sagadansu daga nan kaga kun cutar da shi. Ko mata ce ta manta kamar hadda an yi asara. To wannan shine wanda za a kala ba aya ɗaya ba wanda mutu yadda ce saboda kila rigingimun duniya da menene, amma ka samu Qur'ani cikakke malam. Ka dubi wahalar da ake ci. Malamin ka kanka ya yi ma du'a'i ya fi dubu a ce ya samu dai ka haddace Qur'ani. Haka za su sa ‘yan yara na a gaba suna ta du'a'i, ya Allah ka haddata min su, ya Allah ka haddata min su. Ya je ya dawo yana ji da ɗalibansa sama da yadda ke ji da 'ya'yan shi. Da ya gama hadda sai da maka da su gida. Ce to Alhaji ga yara alhamdulillah, ka tambaye su ko ina alqur'ani. Ka faɗo mana surar da kake so mu yi musaffa yanzu a ita. Wannan ya karanta, wannan ya karanta, a je ƙarshe to sai kuma idan ke tabbas malam Allah ya saka da alheri. Shi kenan ya tafi, kai kuma ka je ka buɗe masa shago. Ai daga nan sai neman ilimi. Wannan kuma ya kamata a nema masa aiki a gidan manzon Allah. Can ya kamata a nema masa aiki amma ba Abuja ba. Ki wannan ai sai gidan manzon Allah. Yanzu wannan kai abin da za a yi mu jujjuya mu juya ga fuloti na can. Nemi ‘ya'ya ka tara, ina son ka zama khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Ina son a gidan nan ka zama khairuna.
Ba muna gasa da anguwa ne ba, a nan gidan ka zama khairuna. In Allah da kafin a je wani ruwa ce Allah ba kai kaɗai za ka yi khairuna ba, mu ma sai mun yi. To wannan shine abin da ke cewa ya gama haddan ka zai ka ɗauke shi ka kai shi can wata sana'a. Ai daga haddan Qur'ani na ma ya wuce da'awa. Daga nan sai neman ilimin Qur'ani. Sai neman menene, daga nan sai gudun duniya, daga nan sai sadaukar da rai akan da'awa. Yau muna da bukatun malaman addini sama da yadda muke da bukatun likitoci. Tunda malaman addini na gaske sun fi likitoci wuya. Malamai ake da su amma ba na addini ba. Ana da 'yan siyasa, ana da masu neman kuɗi, amma ba na addini ba. Don daga nan zuwa Mando za ka samu likita sama da 100 ma. Kila ma zai kwance ya haɗa, zai bula kai ya haɗa. Amma ka samu malamin addini to kuma sai gyaran Allah. Wannan masu barbaɗe da nan ba su ne malaman addini ba. Da siyasa malamin addini ne. Mai neman kuɗi ba malamin addini ne ba. To kai ina ɗanka ya zama malamin addini wanda zai taimaki wannan addini na musulunci, wanda zai taimaki al'umman manzon Allah, wanda zai taya al'umma aiki, ya sha wahalan haddan ka je ka kashe shi. Kana da sakamakon wannan kisan. Ya samu wannan abin da ya rage, ya san sirrin da ke cikin Alkur'ani. Sarin wa'innan su ne za su dawo mana da jiya. Wannan yaran kuwa ya san shi. Jiya mu ne, amma yau ba mu ne ba. Su za su dawo mana da jiya. Amma bai koma sana'a ba. In kuɗi na an riga an sha gaban mu ai. An sha gaban mu a duniya. Abin da za mu sha mutane gaban su a duniya imani. In muka ɗauko imani tabbas za mu sha gaban su. Muka ɗauki gudun duniya tabbas za mu sha gaban su. Amma don mu tara kuɗi ne mu je mu yi kaza, to ba inda za mu yi ta zama nan ba za mu cin musu ba har duniyar ta ƙare. Tunda sun fi mu asali. Mu kuma ba su aka samu ba, kuɗin na Allah ne, in muka bi Allah sai kawo su. To haka. Don haka nan mujarradu karantawa ba ma'anan. Wa hadha la yastafidu min tilawatihi fa'idatan kathira. Nan abin da sa saboda akwai mutanen da suke kasa bambance wannan da wannan. Mutum ne zai zo wai da Ramadana sai ya ce a yi masa karatun tadabburi. Yau za a yi maka karatun tadabburi? Mu yanzu mun bar ayyuka ne, muna son wannan watan ina da irin wani ladan tara haruffan. In za ka tadabburi kai ka ga yanka kai kaɗai, amma ba za ka zo a karatun sallah ka ce yi mana tadabburi. Su abin da suke so ka karanta aya ɗaya kai ta maimaitawa ana kuka, kai ta maimaitawa ana kuka, kai ta maimaitawa ana kuka. Malam kukan nan bai kai mu aljanna. Ba mu ma ɗauki hanya zuwa aljanna ba. Ba inda aka ce ita kuka za ka je aljanna sai kukan tsoron Allah. Kukan da zai janyo a bar ƙarya. Kukan da zai janyo a daina cin amana. Kukan da zai janyo a kame daga haram. Wannan shine kukan da ake nema. Shine khaufu. Ba khaufu ne yasa kukan ba? To ba a ce za ka je ka shiga aljanna don kana da khaufu ba. Kana da khaufu za ka je, khaufu bai kai ka aljanna. Kwata-kwata. Khaufu sai khaufun da ya hana maka ƙarya shi zai kai ka aljanna. Khaufun da ya hana maka cin amana shi ne zai kai ka aljanna. Khaufun da ya sa ka kame daga haram shi zai kai ka aljanna. Khaufun da ya sa ka tsare amana shi zai kai ka aljanna. Amma don kana khaufu kai ta kuka kai ta kuka an kaje can bai da lada. Shi kuka tsani ne ya kai ka ga tsoron Allah, amma ba shi ne mai take gaya ba, ba shi ne gaya ba. Sau daga haka, wa hadha la yastafidu min tilawatihi fa'idatan kathira kabira. An ce kathiran ma duk ɗaya ne. Wa qad dhamma Allahu man iktasara ala tilawa. Allah ya zargi mutanen da suka tsayawa akan karatun kawai min gairi tafahumi. Fa qala ta'ala wa minhum ummiyyu. A Yahudawa akwai ummiyawa, ba su san ma'anan ba, karatu ɗaya suka iya. Al'ibratu bi umumil alfazi.
La bi khususil asbabi. Ummiyun la ya'lamuna alkitaba. Ba su san saƙon da ke cikin littafin ba illa amaniya. Sai karantawa. Amani tilawan kawai suka sani rata ta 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 shine ya samu idan misalin baka yi tafhimi bai ce baka da sallah. Shi bai bin wanda bai iya tafhimi sallah ba. An ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ce sallah ba ta ba sai ka ce rabbil alamin. Rabb ra'un din kaurara ta ake. Wannan kakarin tajawidi ne. A'a, ina kai ka iya karatun wannan harfin amma baka daina ƙarya ba. Baka daina zuwa gidaje maula ba. Kana zuwa kana tsinka musulmai, kana tsinka addinin musulunci a gidajen waɗanda bai kamata ganka auren ba. Wa inhum illa yadhunnun, zato kawai suke. Ayyatalunahu karantawa suke tilawa mujarrada anil fahmi, ba fahimta. Fa yajibu alal muslimi, ya wajaba akan musulmai al'umma inda tilawatil qur'an an yuhdira qalbahu litafahumihi. Dole ku zo da khushu'i da hudurul qalb ala qadar istita'atihi. Yazo da dole a samu khushu'i, a samu hudurul qalb. La yaktafi bi mujarrad sardihi, bai wadatuwa tsuran jera shi wa khatamihi min ghairi tafahumin wa ta'athuri. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yattakhidhu tilawatal qur'ani hirfatan. Akwai masu ɗaukar shi sana'a sosai, sana'a ya ta'akkalu biha, sana'a ce, abincinsa kenan da karatun Qur'ani. Fa yaqra'uhu fil mahafili, in za a yi wani buki a kira shi. A wancan zai yi bukin cikansa shekara kaza, a ɗauko shi zai karanta Qur'ani. A wancan zai yi bukin aurensa kaza, a nemo shi ta ƙyaƙe Qur'ani. Wal ma'atimi, haka wajen jana'izozi. Wal mawalidi, wurin mauludai. Li ajali ba yudfa'u ilaihi, saboda abin da ake mika masa min al-ujrati. Wa yaqra'unahu ala ghairi al-wajhi al-mashru, su dinga karanta shi ba ta fiska ta shari'a ba. Ya makale harshen sa ya turje, ya ɗauko shi culla shi sama, yayi wani boros, sannan ya koma idira. In yayi haka ba a yi dariya ba, sai dawo daga baya, kiya kiya kiya, ya sake cullowa. Dole sai an gaji an yi ihu. A cikin irin wannan happy to za ka je. Wasu na tafi. Kaga wannan ya ɓata Qur'ani. Shi kuma ya gama kawai a kokarin da za a bashi bashi. Saboda haka nan haka ghairil wajhil mashru'i fa yamattitunahu, su dinga irin wani ja. Wa yulhinunahu, suna lallauya shi bi alhanil agadi, kamar salon waƙa. Fa haula'i jama'u baina iddati jara'im. Wannan sun hada laifuka laifuka daban-daban masu wannan. Na farko ne qira'atul qur'ani fi mawatin al-bid'ati. Inda mauludai ne, bukukuwa ne, walimomi ne, ƙarshen ta an gama ma an gama kawai fasadi za a ci gaba da shi. Wal ma'asiyati kal ma'atimi, kaman wuraren zaman makoki. Wal mawalidi, wuraren mauludai iri iri, sawa'un mauludin annabi ne ko mauludin wani mutum daga cikin mutane. Ba wani abu ne ba mauludi, murnan aihuwa shine murnan aihuwa. Wa ba'dil mahafili, da wasu bukukuwa allati tashtamilu alal munkarati wal huzaliyat. Ɗaya kenan. Na biyu, ittikhadhu tilawatil qur'ani, ɗaukan karatun nan alqur'ani li talabid dunya. Kaga qur'ani ana karanta shi ne don aljanna. Wanda duk ya karanta qur'ani saboda duniya ya gama tabewa. Eh huzale wasanni ba'a. Wa tilawatu ibada. Alqur'ani ibada, tilawa la yajuzu an yuqsada biha dunya, bai kamata an nufe shi don duniya. Wa innama yuqsadu biha wajh Allah.
Wa talabul ajri was thawab. Na uku, qira'atul qur'ani ala ghairi wajhi sahih. Sannan karanta shi ba da fiskar da ta dace ba, ingantatta ba, bal ala wajhi tatrib, don sanya murna, ba da dariya, wal alhanil muharrama. Wa minan nasi man yatalu alqur'ana wa yuhsinu tilawa. Da mutane akwai mai karanta qur'ani kuma ya ƙawata tilawan li ajalin riya, don a gani a san fa shi ƙur'aninsa ƙur'ani ne, wasu mu'a da neman suna, wa huwa la yu'minu bihi, ko gaskata shi ma bai ba, tunda duk sharholiyar duniyar nan bai batta ba. Wa ha'ula'i humul munafiquna nifaqan i'tiqadiyan. Kana karanta abu baka yi imani da dokokin da ke cikinsa ba. Alladhi qala fihim rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa mithlul munafiqi alladhi yaqra'u alqur'ana kamathalil rihana. Kaman turare ne, rihuha tayyibun wa ta'muha murrun. Wa qad yaqra'u alqur'ana min ajli almujadalati. Akwai mai karanta qur'ani dan mujadala. Kawai ya ce wani bai iya qira'a ba. Bihi wattiba'i mutashabihihi, da bin shubuhohin da ke ciki mutashabihinsa, kama qala ta'ala fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda suke da ɓata a zukatansu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitina, don ta yadda zaune tsaye a cikin jama'a, wabtiga ta'wilihi. Amma man qara alqur'ana wa huwa mu'minun bihi, amma wanda ya karanta Qur'ani da imani da duk abun da ke cikin Qur'anin nan, walakinahu bi qira'atihi yuhsinu sautahu, sai dai yana ƙawata muryar shi, yuqsidu sana'an nasi alaihi, yana neman yabon mutane, wa madahum lahu wal ijtima'a hawlahu, don ya tara ɗalibai da yawa. Fa hadha nifaqun amaliyyun. Wancan itiqadi, amma wannan amali ne. Wa shirkun asghar yubtilu thawaba wa yujibu al-iqaba, yana ɓata lada, yana wajabtar da uquba. Qala ta'ala fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un. Mahall shahid. Don ba sallah kaɗai abin ya tsaya ba ga masu yin riya, nuna mutane ayyukansu. Wa in kana yaqsidu bidhalika naf'un nasi, idan ko yana nufin amfanan mutane bi isma'ihimul qur'an, fa huwa musabun ma'jur. Bayin Allah, a gurguje, inna wujudal qur'ani bainana, samuwan qur'anin nan a tsakaninmu, wa taysirul husuli alaihi, da sauƙin mallakar shi liman talabahu, wa tawfiral masahibi, da wadatuwan qur'anai fil masajidi wal buyuti, a gidaje ga sunan, wal makatibi, laburi ga sunan, min a'azami qiyamil hujjati, yana daga cikin babbar kafa hujja alaman a arada anhu. Tunda mutum bai da uzuri, babu qur'anin, gashi nan kyauta. Yau in ka ce kana neman qur'ani zaka karanta, da gudu ga masu saya maka nan. Wani ina da biyu zai ce ungo ɗaya. Aw me ke da suna, amman a'rada anhu aw khalafahu faqad qala Allah li rasulihi sallallahu wa uhiya ilayya hadha alquran. An turo min wannan qur'ani li unzirakum bihi wa man balaga, shi ma ya isar. Manzon Allah ya ce wal qur'anu hujjatul laka. Qur'ani abu ne da zaka kafa hujja da shi, gashi nan har a lahira, wa alaika, ko ya zama hujja a kanka. Jama'a, fattaqullaha ibadallah wa hatammu bi kitabillahi ta'alluman, kuma tara hankalinku zuwa ga littafin Allah, koyansa da karantar da shi, wa ilman wa amalan, saninsa da yin aiki da shi, takunu min ahlihi. Kamar yadda Malam Bakar Gumi ke cewa, Allah ya ji kansa, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an.
Allah ta'ala ka taimake mu ka mayar da tunaninmu ga Alƙur'ani, kuma mu san shi, mu yi aiki da shi. Allahumma amin. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. جعل القرآن نورا للمؤمنين وحجة على الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، اعلموا أن لكتاب الله حرمة ومكانة عظيمة توجب على المسلم احترامه وتعظيمه والتأدب عند تلاوته واستماعه بإنصات وخشوع وحضور قلب. قال تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ومن تعظيم القرآن أنه لا يجوز أن يمس المصحف إلا طاهر. قال صلى الله عليه وسلم: لا يمس القرآن إلا طاهر. ومن ذلك تحريم تلاوته على الجنب، سواء من الصحف أو حفظا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يحجبه عن قراءة القرآن شيء إلا الجنابة. وكذلك الحائض والنفساء لا يجوز لهما قراءة القرآن حتى تطهرا. وقد رخص بعض العلماء للحائض والنفساء بقراءة القرآن حفظا إذا خشيت نسيانه. وأما المحدث حدثا أصغر فيجوز له أن يقرأ القرآن حفظا. ولا تجوز كتابة القرآن على شيء يتعرض للإهانة ككتابته على السطور وعلى الجدران من أجل الزخرفة والزينة، أو كتابته على لوحات تعلق، وهذا كثير فعله في هذا الزمان، بحيث تكتب آيات على شكل زخارف وبخطوط غير عادية، وربما تكتب الآية على شكل حيوان أو على شكل مصباح كهربائي، وهذا كله من العبث بكتاب الله وتعريضه للإهانة. واعلموا أنه يحرم دخول الخلاء بالمصحف أو بشيء من القرآن، كما تحرم قراءة شيء من القرآن داخل محل قضاء الحاجة. A taƙaice, bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayan godiya ga Allah, Allah ta'ala ya daɗa wa Annabi daraja da tsira da saudu wanda ya koyi da shi. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, jama'a mu ji tsoron Allah. Mu tsaya mu yi abin da Allah ya samu, mu bar abin da Allah ya hana mu. Haqqa tuqatih, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bayan Allah, a gurguje mu sani anna likitabillahi hurma. Littafin Allah na da alfarma wa makana azima. Tujibu alal muslimi ihtiramahu. Wannan na wajabta wa musulmi darajanta shi. Wa ta'azimahu, da ainihin karrama shi, wa ta'adduba inda tilawatihi wastima'ihi, da samun irin wata nutsuwa wurin karanta shi ta hanyar yin shiru wa khushu', khushu'u mahalluhul qalb wa hudurul qalbi. Sannan ya kawo wa zuciyarsa girman Allah. Abun nan guda biyu, khushu'u da hudur. Allah na cewa idza quri'a alquran fastami'u lahu. Ku yi sauraron sa, sannan ku yi shiru. Tabbas ɗan kun yi haka, Allah zai muku rahama.
Wa min ta'zimil qur'ani annahu la yajuzu an yamassa al-mushafa, mutum ya taɓa alqur'ani illa tahir. Kada ka zauna ka dakata ainihin tsungule tsungulen malamai, wannan ya ce kaza, wannan ka yi rabu da su. Za ka ɗauki ƙur'ani alwala. Annabi na ce la yamassul qur'anu illa tahir. Ba mai taɓa ƙur'ani sai mai tsarki. Wannan kenan ɗaya. Wa min zalika, daga cikin girmama alƙur'ani, tahrimu tilawati, an haramta karanta shi akan mai janaba, namiji ko mace. Wannan ya karanta daga takardun ne ko hibzan, domin annabi la yahjibuhu an qira'atil qur'an, ba abun da ke dakatar da shi daga karatun qur'ani illa janaba. Haka nan mai haila, haka nan mai jinin aihuwa. La yajuzu lahuma qira'atul qur'an, karanta qur'ani bai halatta gare su hatta tatahura. Wa qad rakhasa ba'd ulama, amma wasu malamai sun yi rangwamen lil ha'idi wan nufasa bi qira'atil qur'ani, sun karanta alqur'ani hibzan idza khashiyat nisyanahu. Amma mai hadasi haka banda bai da alwala, hadasan asgara, fa yajuzu lahu an yaqra alqur'ana hibzan. Ya halatta ya karanta hibzu, amma masal qur'ana fa ya dace yana da alwala. Kuma kullum mutum ya karanta da alwalan nan ma ya fi daraja, hatta ko da ilimi ne balle alqur'ani. Kuma da nan ne wani ina jan hankalin mutane sai a ce ai wasu malamai sun yi fatawa idan masallaci mai abu da mai haila ya halatta ta cika, mai jinin aihuwa ya halatta ta cika, domin karatun da ake babu yadda za a yi. Ce ku yanzu a duniya ba za ku ji kunya Allah ba, inda ba za ku iya yin inda za ku yi karatu ba sai masallaci. A kullum a dinga ta shekara nawa tun da muka halatta shiga cikin ai ya kai yanzu mun gama. Lokacin da aka yi rabe-raben nan ne ba inda za a zauna, amma shekara sama da 50 har yanzu ba mu yi masallatai ba, har yanzu ba mu yi wurin karatu ba, sai dai mu ɗebo masu haila mu kawo cikin masallaci. Na karatu ba zai mana albarka ba. Hatta ɗauro ƴan Kala Kato su kan ce ai dama ba dole ne ba, ba dole ba ne ba, mutum zai iya shiga abunsa. Wannan kawai kakule-kakulen yan fiƙihu ne. To wannan a ji tsoron Allah. Wala tajuzu kitabatul qur'ani, kuma rubuta qur'ani bai halatta a cikin wani abu ya ta'arradu lil ihana, wanda zai kai ga wulaƙanta shi. Yanzu kun ga yan islamiyya khassa a wurin jarrabawa, haka an ka shiga makaranta za ka dinga ganin fallayen ƙur'anin kansu. Ba ma ƙur'anin bai da suka rubuta nasu ba, a'a ƙur'anin za ka ga in wani zai shiga jarrabawa za a yi ƙur'ani sai ya yago ƙur'anin ya zo in ya gama yadda shi wannan ai ya isa Allah ya ɗora wannan bala'i. Nan yanzu misali nan ma muna jarraba yanzu, da za ka zagaya a yanzu a ce duk wanda ya zo da aya a cikin makarantar nan a ƙasa ga 1000, malam kawo za a yi.